Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Yau ma muna tare da Malam Yusha Albani domin ci gaba da tattaunawa akan halittun Allah, wato sanin halittun Allah. A wancan mako mun tattauna ne dangane da wani abu da ainihin ya shigo a Amurka tun lokacin mulkin Obama, kuma mun kawo muku yadda masana suke ta kaiwa da komowa akan wani abu ne wannan, ana tunanin jirgin sama ne ko ma dai menene, kuma dai an tabbatar cewa dai ba daga wannan duniya ta mu wannan abu yake ba. A shimfiɗar da malam ya akan maganar alien, ya ga mana akwai halittun Allah a sararin samaniya, sannan kuma ƙasan ƙasa ma akwai halittun Allah. To akwai tambayoyi da waɗansu suka yi mana a shafinmu na Facebook da kuma waɗanda suka turo da murya, akwai kuma wanda suka ce idan za mu yi wannan program ɗin za su kira waya. To ina ganin kafin mu je ga masu kiran waya, bari mu yi sallama da malam. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam, ka ji shimfiɗan mu da muka yi. So akwai Alhaji Abibu daga jihar Kano, yana ɗaya daga ainihin mabiyan wannan shirye-shirye namu shekara da shekaru. In baka manta ba, ya taɓa take keniya tun daga Kano ya zo Kaduna domin ya maka wani tambayoyi.
Ai ba shi kaɗai ba, da Sama'ila Mabo.
Da Ismaila Mabo suka yi zo Kaduna. To alhamdulillah, wannan karan ma Alhaji Habibu ya ce duk lokacin za a yi wannan program yana da sha'awa ya kira ka kai tsaye ya yi maka ainihin tambayoyi. Za ka muna tare da Alhaji Habibu daga Kano. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana mai barka da warhaka.
Alhaji Habibu, kana lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
To muna tare da Malam Yusha Albani a cikin shirinmu na sanin halittar Allah.
Na.
To akwai tambayar da kace za ka yi wa malam, haka?
Na.
Muna tare, mu ji tambayar taka.
Allah ya ma fatan alkhairi.
To ina gode.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira.
Amin.
A tambaya na malam ita ce, a cikin bayananka ka yi bayani cewa a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu halittu, to kuma halittun su ba mutane ba, ba aljanu ba, ba rauhanai ba, kuma ba wa'ancan irin mutanen da ba a da suna
Alien.
Yawa, alien, a alien ba. To shi nake son ji su wani irin mutane, wata irin halitta ce a cikin ita ƙarƙashin ƙasa, kuma wata irin rayuwa suke. Da fatan Allah ya ƙara malam basira, na gode.
To Malam Habibu, insha Allah malam zai ansa maka tambayar ka. Mun gode.
To na gode, na gode, na gode.
Akramakallahu, tambayar Habibu ya yi daidai da tambayar kusan mutane uku da suka turo min ta private wayata, tun da kai don ni ma kaina ban taɓa sanin akwai wani halittu in ban da ƙwari ba. Da sai ka ce a can ƙasan ƙasa kuma akwai wayansu halittu. Nakan dai gani a fina-finai, sai na ɗauka kawai fiction ne da ainihin makamantansu. To ina ganin kamar ko za mu tafi kai tsaye ga amsan Habibu.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai bayanin da muka yi shine cewar Allah na da halittu, sai muka ce to mutane mafi yawanci sun na jin labarin su alien da UFO a sama ake magana, suna rayuwa a sama. Shi da muka ce sun kasu kashi biyu ne. Akwai waɗanda dukansu duk UFO ne da alien ɗin, amma kashi biyu ne. Akwai wanda rayuwansu a sama suka kusan gudanar da rayuwansu kusan a sama suke yi.
Can sararin samaniya.
Eh, can sararin samaniya. Daga nan za su iya tafiya don suna wuce duniyoyi har wajen rana, su je su wuce rana, har kusa da rana. Har yanzu ba a samu technology wanda bature ya kera wanda mutum wani na'ura zai je kusa da rana ba. To suna zuwa har kusa da rana su. To wayannan su wayanda suke rayuwa a sama kenan. To akwai kuma ɗaya ɓangaren wanda su kuma a ƙarƙashin ƙasa suke rayuwarsu, amma su ma suna fita saman, amma su majority rayuwarsu a ƙarƙashin ƙasa ne suke, da harkokin activities ɗinsu duka a ƙarƙashin ƙasa ne suke yin su.
Kuma alien ne su.
Su ma alien ne kuma wuce UFO. To amma mafi yawanci su za a gansu jikinsu kamar toka-toka ne mafi yawanci.
Na ƙasa?
Na ƙasan. To amma suna canja Suna canja halittan. Za a gansu kamar toka-toka, amma an ɗau lokaci sai su canja kuma halitta, sai su sake koma toka-toka, suna caccanja halitta haka. To a za mu nuna a cikin bidiyo ɗin yadda suke kashi-kashi, yadda abubuwan yake. A za a ga a cikin bidiyon, za a ga wasu kamar yara ne, amma suna da ƙaton kai, yan kucu-kucu, amma fa ba yara ba ne, su iya girman su kenan.
Halittar su ne.
Eh, to wayannan su ne ainihin wato UFO na ƙarƙashin ƙasa. Za a gansu a cikin wani abu kamar rami, wato ƙarƙashin ƙasa ne. To daga nan za a nuna jirgin su da ya faɗi, su ma sukan tashi su fito su je su yi bayanunnuka a sama, su dawo ƙarƙashin ƙasa.
Jirgin kuma?
To jirgin su sai ya faɗi a duniyar mu, kan duniya, a Mexico.
Mexico.
Eh, a nan ya faɗi. Za a nuna gawan alien ɗin lokacin da jirgin ya faɗi. Daga nan za a nuna su alien ɗin wannan ce ma ga jikinsu kamar toka-toka da yatsu haka, suna da yawa. Za a nuna su, za a ga idonsu kamar na ɗan adam, amma kuma ba ɗan adam ba ne. To daga nan za a nuna gashi UFO ɗin yana zane a cikin daji, yana zane haka ya miƙe kafa. Daga nan sai a nuna jirgin su gashi nan a sama, ga UFO ɗaya a zanne, ɗaya kuma yana tsaye. Duka a cikin bidiyon ɗin za a ga wannan. To daga nan bayan an nuna wa'annan ɗin, sai kuma a nuna inda suke harkan technology a can ƙarƙashin ƙasa, don mun ce ma cikin ƙasa ne. To za ga inda an yi engineering ɗin abin ƙarƙashin ƙasa, za ga inda su ma suke kera wannan jirgi cycle ɗin nan, za a gan shi aka ga gani a cikin bidiyo ɗin. To idan aka nuna wannan wanda suke ƙarƙashin ƙasa ɗin da wannan jirgin ɗin kamar cycle ɗin, to daga nan za a nuna a North Pole and South Pole, kusurwan duniya na arewa wajen Rasha kenan, da kusurwan duniya na arewa na kudu wajen Antarctica, can gaban Antarctica. To a cikin wannan kusurwan duniya da South Pole and North, abin North Pole and South Pole ɗin, to a ciki, can ciki, a nan suke harkokinsu suke, wata duniya ce a ciki.
To ko dai Yajuju wa Majuju ne?
Ba Yajuju ba, wata duniya ce a ciki, a nan suke rayuwa da harkokin technology ɗinsu duka a nan ɗin suke yi. Daga nan za a nuna wannan ginin fir'aunoni ɗin nan kamar dala na Masar, don mun ce suna da alaƙa da pharaohs, fir'aunonin Misra.
Suna kamar suna exchanging ɗin abubuwa.
Suna ba su canji wa na harkar knowledge according to technology.
Wannan ya ba wannan abu, wannan ya ba.
To daga nan za a nuna kuma ainihin abun nan, Area 51, because mun ce Area 51 akwai more technology a wurin wanda su UFO suke with aliens. Su kuma mun ce America ma suna da security na America, suna da activities a nan wurin din a Area 51.
Shi yasa aka killace su, aka ce kada kowa ya shiga in ba da izini ba.
Yawwa. Yawwa, in ba da izini ba. To bayan haka za a zo a nuna a ainihin wato wani alien yana tafiya a cikin ƙarƙashin ƙasa, za a gan shi shi kaɗai. Sannan sai a nuna wani injiniya ne, za a gan shi da mic a gaban shi yana magana. Shi security ne na America kuma injiniya ne, wato injiniya ne.
Yana nan duniyar mu ne?
Eh, shi ma'aikacin security America ne, shi injiniya ne. To ya yi shekaru da yawa yana aiki, yana da information da wani knowledge da wasu masaniya na ilimai akan activity na UFO a gurin don yadda yake ba da bayanunuka da sauransu.
المهندس فيليب شنايدر عن عالم جوف الأرض، وقال في أحد مؤتمراته اللي اتعرضت على بعض القنوات الفضائية: كانت مهمته مع الحكومة الأمريكية هي إن يشتغل على مشروع توسيع قاعدة دولف السرية.
To daga nan za a nuna wani abu kamar rami raga-raga ya tafi, harka ne na engineering na nasu. To daga nan sai a nuna kuma ainihin control room. Control room ne inda ake abubuwa, ake setting abubuwa da yadda ake sarrafa abubuwa duka a ciki. To daga nan za a nuna kuma a gaba, za a nuna wani janar ne na soja. Shi alien UFO ya miƙa masa hannu suna gaisawa. To an tafi, an tafi, an tafi.
Amma shi janar ɗin mutum ne?
Mutum ne shi. To in an tafi, an tafi, za a je kuma a ga inda a ga su UFO ɗin da jirgin su. Sannan sai a ga kuma wani UFO ya kama wani mutum, Ɗan adam ne ya kwantar da shi a wani abu kamar gado, yana investigating a kan shi, yana bincike a kan shi. To daga nan za a nuna wani jirgin su kuma. To daga nan za a nuna Hitler, dan mun yi magana ce Hitler ya miƙa wa shi UFO hannu suna gaisawa. That is before the Second World War, a kafin yaƙin duniya na biyu. To mutane za su yi mamaki, aka ci Hitler da yaƙi? Ai mun yi magana cewar da UFO na ƙarƙashin ƙasa da na sararin, da masu rayuwa a ƙarƙashin ƙasa da masu rayuwa a can sararin samaniya. Ai America suna da a 1954.
1954.
To America sun kulla wani yarjejeniya da su UFO na ƙarƙashin ƙasa da na sama akan wato yaƙe-yaƙe da suke yi, sun taimaka musu. Ba America ta jefa nuclear bomb ba a Japan, Hiroshima da Nagasaki? To ai akwai hannun UFO a ciki. Ai da Rasha su ne suka karya yaƙin duniya na biyu, da Rasha da America su ne, tunda Hitler ya tura jama'a sun tafi, sojojin sun tafi Holland. To suna shiga Rasha da an yarjejeniya, sai aka samu matsala, aka je aka yi wani jirgi aka sa wato fenti wanda ya nuna kamar cewar ai su Holland din ma ai suna da abin nan, sun shiga suna ma German makarkaciya, alhali plan ne aka yi. To dama an riga an yarjejeniya fi Holland ba za German, Hitler ba za su kai ma Holland attack ba. Suka je, to sai ga jirgi na aka ce ai daga Holland ne. To wannan sai sa aka samu matsala. To lokacin da Hitler ya tura sojojin suka shiga Rasha, ƙasar Rasha akwai sanyi, musamman irin wajen su Alaska da makamantansu.